Ba kasafai kan ga irin wannan matsalar ba. Matsala ce ta baƙin fata. Shi yasa har yanzu amma samu a yi wani ci gaba akan wannan matsalan a mu tukunna. To, idan kuka zo asibiti aka ce muku mace tana da hawan jini, amma hawan jini na ciki, me ake nufi? Yawwa. Mace idan tana da ciki, mun san cewa akwai ɗa, akwai kuma uwa da zai fara girma a cikin cikinta. To, ana tafi, ana tafi, wata 1, wata 2, wata 3. Daga zuwa wata 3 akwai wasu canji da ya kamata ya faru a jikin mace da zai sa jikinta ya karɓi wannan ɗan. Kin san ba wai ta saba da ɗa ba ne a jikinta, ko ai sabon abu ne, ko kada ma a ce ciki na fari ne. To, akwai canje-canjen da ya kamata ya faru a jikinta da kuma wasu sinadarai da jikinta za su saki da zai sa jikinta ya karɓi yaron nan ba tare da ya yi ma yaron nan illa ba, har ya girma ya kai wata 9, sannan har lokacin haihuwa ya faru. To, mace da za ta samu wannan matsala da ake ce ma hawan jinin masu ciki, daga wata na 3 ake fara samun canje-canje a cikin jikinta. Wata 4 zuwa wata 5, kun san cewa duk lokacin da mace ta je asibiti, in dai sunan shi asibiti da ake awo, ya kamata a duba jininta ko a gani ko ya hau ko ya yi ƙasa ko ya yi daidai, ko ba haka ba? Inda ma ya kamata ana yin gwajin fitsari, ko ba a yi? Ko a ce muku fitsari daidai ne, ko a ce fitsari da matsala, ko ba haka ba? To, abin makasudin da yasa ake yin wannan gwajin kenan, saboda daga wata 5 akwai wannan matsala da muke ce ma a turanci muna ce mata pre-eclampsia. Idan za mu faɗi bayaninta da Hausa shine a ce hawan jini wanda masu ciki kaɗai suke iya samun wannan matsala. To, daga wata 5 ne akan fara samun wannan matsala. Amma kafin wata 5 ko daga wata 4 zai iya yiwuwa dama jini na mace ya kamata a ce 120 bisa 80. To, amma daga wata 3, wata 4 sai a gan shi ya fara zuwa 130 zuwa 80, 130 zuwa 85. To, alama ne na cewa daga wata 5 ko akwai yiwuwan cewa za ta samu wannan matsala na hawan jini. Mun fahimta? Sorry, ina zan. Shi wannan matsalar hawan jinin tun daga kan mace har zuwa kafa babu wani sashi na jikinta da ba za ta iya yin illa mata ba. Sannan kuma idan har ba a yi ƙoƙarin a magance ta ba, tana iya har ta kar uwa ko ta kar da ɗa ko ta kar da su dukansu gabaki ɗaya. Ko da ta sha, za akwai yiwuwan sasansun jikinta za su sami illa na muddin rai. A cikin matsalolin da muke samu na masu ciki, duk wannan matsalar hawan jinin ya fi kowanne yawa a cikinmu. Kada kuma na yadda na ce muku matsalan mai baƙin fata. Su Turawa ba su kan samun su kamar yadda muke samu ba, su sun fi samun irin su a ce ciwon siga, amma mu dai hawan jini ya yi mana katutu gaskiya, ba na wasa ba. Yawwa. Na faɗa a baya cewa idan kika je asibiti ya kamata a ce miki jininki yana ƙasa da 140 bisa 90. Idan har kina da ciki kafin wata 5 aka fara cewa jini ya wuce 120 bisa 80, to abu ne na ya kamata a rinka dubawa sannan a hankali, saboda kar ya zo ya wuce yadda ake buƙata. To, idan har jinin nan ya hau ya wuce a ce 120 zuwa 80 ɗin nan, zai iya yiwuwa idan har baki riga kin kai wata 5 ba, kila dama kina da hawan jini baki sani ba ne. Ai mun san cewa dai muna da hawan jini da yawa mutanen mu, ko ba haka ba? To, idan kuma dama ba kin saba dubawa ba ne ba kafin kika samu ciki, ai kila ma akwai hawan jinin baki sani ba ne ba. To, idan muka ga jinin ki ya hau kuma baki riga kin kai wata 5 na haihuwa ba, to waya Allah dama hawan jinin nan ma ko da babu juna biyu dama kina da hawan jinin ki ne. Idan kuma sai lokacin da kika yi wata 5 na samun ciki ne sannan jinin nan ya hau, to shine sai mu ce kina da wannan hawan jini wanda yake ta'allake da ciki kaɗai, wanda muke ce ma pre-eclampsia. To, wanda ita kuma dama tana da hawan jini, sananniya ce tana da hawan jini, to akwai yiwuwan za ta iya ta sami shi wannan matsalan akan wannan hawan jinin nata da ke da shi. Akwai waɗanda su kuma kwata-kwata ba su da wata matsalan, sai dai kuma jinin kaɗai da ya hau, babu wasu illoli a sashen jikinta. Idan muka ci gaba da bayani za ku fahimci maganin insha Allahu. Abin da ya kamata mu gane shine shi wannan matsalan daga bayan wata 5 na samun ciki yake faruwa. Idan ya faru kafin wata 5, to kila dama hawan jinin nan kin same shi ne tun kafin ciki. Banda kuma hawan jinin, wannan gwajin da nace ake yi na fitsari, za a iya a gwada sai a ce miki akwai wani abu da ake ce ma protein a cikin fitsarinki. Idan mace ta ma tana da lura, za ta iya ta ga fitsarinta ya fara yin kumfa-kumfa haka, to alamun akwai protein ne. Amma ba mu ce kawai da kin ga kumfa a fitsarinki shikenan ki maka ma kanki cewa kina da pre-eclampsia ba. Kamata ya ki garzayo asibiti a yi miki gwaje-gwaje, sannan a san ko akwai matsala ko babu matsala. Yana iya illa ma ƙwaƙwalwa, yana iya illa ma koda, yana iya ma hanta illa, yana iya ma ita ma uwa da kuma ɗan da ke cikinta illa.
Idan har abin ya gaba ya gaba, shine sai a ce mace ta fara yin tsinkau tsinkau. Ai mun san mata da yawa da suke yin tsinkau tsinkau ko idan suna da ciki, ko ba haka ba? Akwai wanda suka rasa rayukansu a ciki, ko ba mu san da su ba? Akwai ko? To. Akwai waɗanda su kuma har a haihun ba su da wani matsala, ko tsinkau tsinkau ɗin farko da za su yi ko kuma a lura da jinin ya hau sai bayan haihuwa. Amma mafi yawanci daga sati na biyu zuwa na uku, idan har aka ga irin wannan matsalar, to ya kamata a duba a gani ko akwai wani abin da yake kawo ta, ba ita cikin da matan take da shi ba. To idan jinin ya hau kuma har ya fi yadda ake tsammani, a ce 160 akan 110, to wannan kamata ya yi da gaggawa a ba da magunguna da allurori masu ƙarfi da za su sako da shi ƙasa, saboda ko ba ta yi tsinkau tsinkau ba, yana iya ya kawo mata abin da ake ce ma shanyewan sashin jiki, stroke, ko ba haka ba? Ko a ce makanta kawai fara ɗaya, mace sai ta ce ta tashi ba ta gani. To su wasu mata ne, mun ce kowace mace tana iya ta same shi ko, amma akwai matan da yiwuwan samun wannan matsalan ya fi akan waɗanda ba su da waɗannan matsalolin. Idan mace dama ta taɓa samun wannan pre-eclampsia ɗin nan, to akwai yiwuwan zai iya kuma faruwa. Tun ba idan dama ta same shi cikin bai wuci lokacin wata 7 ba, bai ma ƙarasa wata 8 ba, to yiwuwan ya kuma faruwa yakan fi a ce kashi 60 bisa kashi 100. Idan dama kina da hawan jini kafin ma kika samu ciki, to yiwuwan samun wannan pre-eclampsia ɗin nan ya fi akan ga wanda dama ba ta da hawan jini kafin ta samu juna biyu. Hakan nan masu ciwon siga, su ma yiwuwan su samu pre-eclampsia ɗin nan ya fi akan waɗanda ba su da ciwon siga, da kuma wanda suke da matsala a ƙodarsu, wanda dama can sun san suna da matsala a ƙoda, kila dama suna ganin likita saboda matsalar ƙoda, to su masu irin wannan matsalar, yiwuwan samun wannan pre-eclampsia ɗin nan ya fi akan waɗanda ba su da shi. Waɗannan da muka faɗa ɗin nan a baya, yiwuwan samun su, saboda tsaragin yiwuwan samun su, idan har ta zo asibiti akwai abubuwan da ya kamata a likitance a yi mata da kuma magunguna da ya kamata a bata da zai rage wannan yiwuwan samun wannan cuta ta pre-eclampsia. Akwai wanda su kuma yiwuwar samun tasu ya ƙaru, amma bai kai ga waɗanda na magana da baya ba. Macen da take da juna biyu na farko, kila ban sani ba ko kun lura, dama masu samun tsinka-tsinka ɗin nan sun fi yawa akan wanda suke da juna biyu na fari, ko ba haka ba? Mun taɓa lura da haka? Wanda take na biyu ko na uku ba lallai ta samu idan ba dama can ta taɓa samu ba. Wanda kuma take ɗauke da yan biyu, ita ma yiwuwan ta samu wannan matsalar ya fi akan wanda ɗa ƙwara ɗaya ke cikin cikinta. Duk wanda ko a ce uwarta ko kuma ƙanwarta wanda suke uwa ɗaya suka sha nono ɗaya kenan ta taɓa samun wannan matsala ta pre-eclampsia, ita ma akwai yiwuwar za ta iya ta same shi. Sannan kuma wanda sukan samu juna biyu da ƙarancin shekaru, ba su kai shekara 20 ba, da kuma wanda shekaru ya miƙa sun wuce shekara 35, su ma yiwuwar samun wannan pre-eclampsia ɗin nan ya fi akan waɗanda a ce za su samu ciki lokacin shekarun su ɗan tsaka-tsaki ne. Da kuma masu ƙiba wanda ya wuce tunani, ƙiba ya yawa, shi ma yana iya ya kawo wannan matsala ta pre-eclampsia. Hoto muke da shi da za mu nuna muku saboda ku fahimci abin da muke bayani, amma in Allah ya sa suka kawo wuta, insha Allah. Yawwa. Akwai wadda fa zai iya yiwuwa tana da wannan matsalar ta pre-eclampsia, amma idan har bata zo asibiti an duba jininta ko kuma an duba fitsari ba, ba za ta taɓa sanin tana da shi ba. Kila sai dai kawai wata rana ta waye gari ta ji ta daina jin motsin baby, ko kuma kawai ana cikin labari da ita ta gama girkin dare, tana shiga ɗaki sai mai gida ya zo ya ce ya ganta tana tsinkau tsinkau. Da can kila bata san tana da wani matsala ba. Ashe kun ga akwai amfanin a rinka zuwa asibiti ana dubawa, saboda ko kafin ya kai ya nisa a san da shi insha Allah. Akwai to a cikin alamun da zai sa mace ta san tana da wannan cuta ta pre-eclampsia, ko da kafin ki je asibiti ne a ce jininki ya hau ko kuma akwai matsala a fitsari ki, me za ka fara ji? Sai mace ta waye gari, dama mun ce ciki ya wuce wata 5, ko ba haka ba? To sai ta fara jin ciwon kai, sai ta ce ai malaria ce, amma ciwon kai mai tsanani, kan ta ji shi kamar ana sassaƙa mata shi gabaki ɗaya, kuma kan yake mata ciwo. Ta afa Panadol ƙwara ɗaya, ƙwara biyu, amma duk da haka ciwon kai yaƙi. Ƙila pre-eclampsia ce, ya kamata sai ka zo asibiti. Duk ciwon kan da har ka sha Panadol baka ji sauƙi ba, ya kamata ka zo asibiti a duba. Akwai ciki, kuma ciki ya wuce wata 5, waya Allah pre-eclampsia ce.
Ko kuma ta fara ganin bibbiyu bibbiyu, ko ta riƙa ganin hazo hazo, ko ta riƙa ganin kamar ana ɗan wasa da haske a gabanta. Hakan nan baki da wannan matsala na gani, sai ki fara ganin wannan abin, ciki ya wuce wata 5, kila pre-eclampsia ce. Kuma in kika fara ganin irin waɗannan, idan ba a yi hankali ba, kafin a ce wani abu za a yi, a fara yin tsinkau tsinkau. Saboda haka a garzaya a zo asibiti. Ko kuma ki waye gari kawai sai ki fara jin numfashi yana miki sama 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 sama, kina jin kamar iskan baya isan ki yadda kike shaƙar shi. Ciki ya wuce wata 5, a garzayo asibiti. Ko kuma kawai sai a waye gari sai makwabtanki ko kuma ƴar uwar zamanki sai ta ce miki, "Naga kamar idanunki sun kaɗa, shawara ce." To kar a ce a'a zazzaɓi na yi ko kuma a'a gajiya ce, a'a, a zo asibiti a duba, wai Allah pre-eclampsia ce. Ko kuma sai ki wayi gari kina fama, dama ci kila kina da ulcer ɗinki ko? Amma in kina da ulcer, ai an saba shan, me ake sha idan ana da ulcer? Mene muke sha muna da ulcer? Muna fa sha fa, eh? Gestid ko? Ko ba Gestid a ciki? Zamanin da muna shan MMT ne na sani. Har yanzu akwai shi? Kuma amma in ka sha aka kan ɗan ji sauƙi, ko ba haka ba? Wata in ta kaɗa madara ko ta sha habatu sauda za ta ji sauƙi. To sai ki wayi gari ciki ya wuce wata 5, sai ki fara jin wani ciwo a wurin inda kika saba jin ulcer ɗinki, sama saman cikin ki kenan. Amma ki ta afa Gestid, ki ta afa Gestid, kin shanya karkaɗa roba ɗaya na Gestid amma babu sauƙi. Waya Allah pre-eclampsia ce. Kar ki je ki ta shan Gestid kwalba ɗaya, kwalba biyu, kwalba uku, babu ɗan jin sauƙi, a taho asibiti. Ko kuma sai ki wayi gari ki ji kamar motsin bebin ki ya ragu. Muka lura wani lokaci baby ya fi karsashi, wani lokaci kuma baya karsashi da kyau, ko jariri a cikin ciki, ko ba haka ba? Me kan sa yaro ya rinka ya daina karsashi a cikin ciki? Yunwa? Yunwa ma yakan saka, ko ba haka ba? Za ki lura idan kina azumi zuwa yamma sai ki ga kamar bebin karsashin shi ya ragu, kamar yadda ke ma karsashin ki ya ragu, ko ba haka ba? Yawa, amma wannan kin san cewa da zaran kin ci abinci ko kin dan huta, za ki ga baby ya dawo yana motsi yadda kika saba. To, amma rashin motsin baby ita ma alama ce, waya Allah ko bebin ya gaji ne saboda wannan matsala ta pre-eclampsia, kila jini ya hau ne ba a sani ba. Ko kuma farat ɗaya sai ki fara jin ciwon ciki kamar naƙuda, amma wannan ganga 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 ganga, alhali lokacin haihuwa bai yi ba. Wani lokaci da jini ko ba jini. Duk macen da ta ga ko da ɗis ɗin jini ne bayan ciki ya wuce wata 5, ya kamata ta zo asibiti. Saboda ƙila uwa ce take da matsala a sakamakon wannan ciwo na pre-eclampsia. Ko kuma sai a yi ta miki magana a ce, "Wannan cikin naki har yanzu bai isa haihuwa ba?" A ce ciki baya girma, wata 1, wata 2, har yanzu ciki baya girma, kuma kin wuce wata 5. To waya Allah pre-eclampsia ce. Shi yasa duk wannan abun kuma ya za a gano su? Idan ana zuwa asibiti ana awo, ko ba haka ba? Yawwa. Ko kuma ciki ya ɗan miƙa wata 6, wata 7, dama mun san kowace mace ai tana ƙara ƙiba ko idan tana da ciki. To amma cikin 'yan kwanaki kawai sai a ganki gabaki ɗaya kamanninki ya canza, takalmi ya ƙi shiga, in dama akwai zobe a hannunki dole a guje kin cire zoben, saboda idan ba a hankali ba sai an je wurin, me ake ce mishi, kafinta, an sa, an zazare shi saboda ya kama ki da yawa, fuska duk sun kumbura. To su ma alamu ne na ya kamata ki zo asibiti, ko ya Allah pre-eclampsia ce. Mun ce dama idan aka yi gwajin fitsari za a iya a ga abin da ake ce ma protein ko kuma ke da kanki ma ki lura kamar fitsarin ki yana ɗan kumfa kumfa. Yawwa. Akwai gwaje-gwaje da muke yi mu kuma idan kuka zo asibiti. Me yasa muke so mu ɗan yi tsokaci akan wannan gwaje-gwajen? Saboda mafi yawanci mukan yi ƙoƙari, alhamdulillahi, na zuwa awo. To matsalar yakan faru ne ka zo awo sai a ce, "To madam, mun duba fa jininki 160 akan 110. Gashi kuma dama kin kwana 2 ba kya bacci saboda ciwon kai ya addabe ki, ciki wata 7." Sai a ce, "Kai, kai, kai, malama, za mu tura ki ɗakin haihuwa. Saboda gaskiya idan har aka baki a haka kina da matsalar pre-eclampsia, kuma aka baki a haka kila a haihuwar guzuma. Ɗa kwance, uwa kwance." To nan ne fa za a fara daru. An ci sai ki ce, "To ai ciki bai isa haihuwa ba, ta ya za a ce mun je ɗakin haihuwa?" Saboda wannan abin akwai, ban san ya zan yi bayanin ɗayan sunan da muke kiran shi ba, toxemia, guba. Toxemia wato shine kamar a ce guba a cikin jini. Amma me ya kawo guban nan? Ita cikin nan. Abin da ake ce ma pre-eclampsia kenan, bature abin da yake kiranta kenan toxemia of pregnancy. Wato akwai toxins, wato guba ne a cikin jini. Kuma ita wannan guban babu abin da zai magance ta sai an raba ɗa da uwa. An raba ki da baby, an kuma raba ki da uwa. To shi yasa da mun gani za ku ga mu duk hankali ya tashi, a ce maza maza a rubuta miki a takarda, a ce ki je ɗakin haihuwa. Kuma Kika je ɗakin haihuwa, dole mu gwaje-gwaje. Kun san a baya mun ce cewa ita wannan pre-eclampsia babu sashin jiki da ta bari, tun daga ƙwaƙwalwa har zuwa kafanki. Saboda haka dole mu ma mu yi gwaje-gwaje, musamman iyakan yadda abin nan yayi nisa a jikinki, saboda mu san yanzu yanzu ne za a shiga da ke tiyata, ko za a iya sa miki ruwan naƙuda, ko kuwa za a iya amma ɗan samu lokaci. To saboda haka idan kika je asibiti, kika je ɗakin haihuwa, za a ɗibi jini a miki gwaje-gwaje, za a duba yaya hantarki take, tana yin aiki daidai ko pre-eclampsia nan ta fara mata illa, ta fara mata damage. Za a gwada jininki a gani jininki ya tsinke ko yana iya ya daskare yadda ya kamata. Ai mun san cewa jini dole ya daskare idan an haihu, ko? Idan jini bai daskare, ai babban matsala ce, jini zai tsiyaye kenan gaba ki ɗaya, ko ba haka ba? To ita wannan pre-eclampsia, hatta yadda jini ya kamata ya daskare, idan a ce yanzu kin yanke, yana iya ya hana ta, ya hana jini ya daskare. Kawai sai dai a zo a riƙa ganin jini malala malala, muna karawa yana fita kamar famfo. To shi yasa dole a yi miki wa'annan gwaje-gwajen a sanya ake ciki, saboda mu sanya za a shirya. Idan aka ce leda 4 ake buƙata saboda jini ya tsinke, kin ga ai kin gane yanzu dalilin da yasa za a ce ana buƙatar leda 4. Kar ku zaci cewa muna shan jini ne, ba shan jinin ake yi ba, fita yake yi saboda jini ya ƙi ya daskare. Jini kuma shine rayuwa, ko ba haka ba? Za a iya ce za a yi miki hoto saboda a gani huhunki yana ma iya ɗaukan iska, ko kuwa ruwa ya cika huhun a saboda matsalar pre-eclampsia ɗin nan. Ko kuma a ce za a yi miki ma wani lokaci har hoto na ƙwaƙwalwa za a iya a ce sai an yi shi. Za a yi miki hoto na baby a gani ya girman baby, ita ruwan da take kewaye da baby ta ragu ko tana nan yadda ya kamata. Duk wannan pre-eclampsia ce take iya kawo waɗannan matsalolin. Shi yasa dole a yi waɗannan gwaje-gwajen kafin ma mu san me ake ciki. Da kuma koda, ita ma za a yi gwajin jini a duba yaya koda take ciki, tana nan yadda ya kamata ko kuwa sai an kira likitoci. Akwai matan da fa saboda pre-eclampsia har wankin jini sai an musu, dialysis ko dialysis, wankin koda. Ta mun faɗa a baya cewa ita pre-eclampsia maganin ta ƙwara ɗaya ne, a raba ɗa da uwa. Idan na ce uwa kuma ina nufin baby da ita kuma uwan da muka sani, ko tana da wata suna ne uwa, placenta, me ake ce mata? Eh, uwar haihuwa ko? Mahaifa. Kakanninmu na nan uwa ko? To ni ma dai na ga kamar uwa aka ce mahaifa.
Wanne ne mabiya?
Ita ce uwa, amma ban da mahaifa ba, aka ce mahaifa an gama lissafi. Okay. Idan muka ɗibi jini aka yi wannan gwaje-gwajen, aka je aka yi hoto, idan har lokacin haihuwa bai riga ya kai ba, za a iya a baki wasu allurori guda biyu a duwawu saboda a ɗan taimaki baby saboda numfashi. Saboda idan lokacin haihuwa bai yi ba, ai kun san yara sukan samu matsalar numfashi, ko ba haka ba? To akwai allura da akan ba su saboda ya taimake su da wannan. Sannan za a iya a baku a ba da magunguna saboda jinin ya ɗan sauka. Kun san mun ce idan jini har yayi sama da yawa yana iya kawo shanyewan sashin jiki, ko abin da ake ce ma stroke, yana iya ya kawo makanta, ko ba haka ba? To akwai allurori da za a ba da ta jijiya, wasu lokaci kuma ƙwaya ake badawa, duk saboda dai a samu jinin ya ɗan sauka. Amma dai wannan ba ita bace maganin pre-eclampsia. Ina ƙara mana jaddada mana wannan ne saboda kada mu je ƙananan asibitoci a je a gwada jini a ce jini 180 akan 120, sai a baki menene magungunan da muke sha na hawan jini? Mamanninmu, me muke sha na hawan jini? Me kan kadangare ko? Da me kan kadangare da wanne? Ba mu san sunayensu ba? Ba Tenoric a ciki? To a je a ta ba da magunguna, sai a ga jini ya sauko, sai a ce shi kenan babu matsala. Akwai matsala babba. Ko da jininki ya dawo daidai yadda ake buƙata ne, ma dama ba a raba ki da wannan ɗan ba, pre-eclampsia tana nan tana illa a cikin jini. In fact, idan aka ga jinin naki ya dawo daidai, mu a likitance alama ce na cewa kila baby ma ya riga ya mutu a ciki ne. Amma ko da baby ya mutu a ciki, ba wai fa illa ta daina ba ne, illa tana nan. Pre-eclampsia tana nan tana ma sasoshin jiki damage ma daman ba a fitar da baby ba. Kafin baby ya fito, dole za a riƙa miki gwaje-gwaje, a saka miki belt a cikin cikinki, bini-bini kaɗan su likitoci su zo su duba jini, su duba baby, su saurara su ji numfashin baby yana yadda ya kamata ko akwai matsala. Sannan na faɗa alluran da ake badawa idan har baby bai riga ya yi ƙwari ba, saboda ya taimake shi ga numfarfashi. To, dan Allah iyayenmu mata, wannan faɗakarwan Har da manyanmu, kakanninmu da iyayenmu a nan wurin, ko da kin gama haihuwa, mun san cewa mu al'adance mace ta zo asibiti, akwai wanda suke raka ta asibiti, wanda kuma su ne abin da ake ce ma wali, magabatanta, majiban al'amuranta. Za ta iya ta zo asibiti, an mata bayani, ta gamsu akan cewa duk da baby bai riga, lokacin haihuwa bai riga yayi ba, zaman lafiya shine a raba ki da bebin nan, ko a ce a yi tiyata, ko idan akwai yiwuwa a sa mata ruwan naƙuda, a sa mata ruwan naƙuda. Inda matsalar yake shine tana fitowa waje ta faɗa ma mamanta ko kakanta ko ta faɗa ma mai gida, wannan dai yanzu duk mu ne mata, ko ba haka ba? Sai ya ce bari, haka suke yi, bebin da bai isa haihuwa ba a je a saka shi a kwalba, ki ta wahala, ki ta wahala. Guba ce wannan abin. Dole a rabu, dole a raba ɗa da uwa. Idan ba haka ba akwai matsala. Don Allah ina so mu fahimci wannan, saboda in kun je asibiti an ce muku haihuwa, ko da lokacin haihuwa bai yi ba, ku san cewa saboda maslaha ce ya sa za a ce haka. Idan abin ya zo da sauƙi, mukan yi ƙoƙari a kwantar da ita a asibiti, a ɗan samu lokaci har baby ya ɗan yi ƙwari, a ce ta shiga irin wata 9 ɗin nan. Amma da ta shiga wata 9, ba za a bata sai ta shanye wata ba. Za a yi a sa mata ruwan naƙuda, ko kuma idan an ga kamar baby ba zai juri ruwan naƙuda da naƙuda ba, a yi mata tiyata a fitar da baby. Amma idan ya zo da matsala, kamar wannan matsanancin ciwon kan, ko wannan matsanancin ulcer ɗin nan, ko ta fara tsinkau tsinkau, ba magana a jira lokaci. Allura za mu bada, a maza a ciro baby da gaggawa. Wata idan Allah ya taimake ta muka duba ta ta gaba, za a yi a ce kai wannan insha Allahu nan da ba lokaci kaɗan ba za ta iya ta haihu da kanta, sai mu sa mata ruwan naƙuda kuma a rabu lafiya insha Allahu. Amma idan har mun ga cewa ma sa ruwan naƙuda zai sa baby ya ci gaba da jimawa a cikin ciki, za a ce za a yi tiyata. I've explained this now. Idan kuma muka zo asibiti, banda wannan gwaje-gwajen da muka bayani na jini da kuma ultrasound da za a yi, hoto na baby da za a yi, akwai magunguna. Mun ce za a bada magani da zai sa jini ya sako ko saboda kar ta sami shanyewar sashin jiki. To akwai kuma wasu allurori masu zafi da ake badawa. Don Allah kafin nan bari in ɗan yi ɗan wannan kaɗan. Akwai wata taɓa samun pre-eclampsia a nan? Akwai wata taɓa samun pre-eclampsia ko ta yi tsinkau-tsinkau da ciki? Ni na ɗaga hannu. Ni kaɗai ce? Kai jama'a. Ni kaɗai na taɓa yin pre-eclampsia, haka za ku bani ni kaɗai? Yawwa baba, na gode. ‘Yan ƙanana ƙananan cikin mun nan babu wanda ya taɓa yin pre-eclampsia? Na gode. Haba, haba, yawwa. Ba wai fa muna murna bane cewa mun yi pre-eclampsia. Amma abin da ya sa na ce bari ɗan yi wannan shine saboda mu san cewa abin da matsala ce babba. Matsala ce babba. Ni ma na yi pre-eclampsia. Wata 8. Ni wallahi ba ma ankara ba, wai ba ni likita kenan ba ko? Za a ce ai likita kun san komai ko? Wallahi ba mu san komai ba, ba komai muka sani ba. Baba ta da bata karatu ba da yawa, bata karatun likitanci ba, ita ta wayewan gari ta ce, "Kai, na ga duk kin kumbure ni." Ce mata, "To, baka aiki, dole zaka kumbura mana." Zuwa yamma ta ce, "Kai, ƙara hauhawa kike yi." Da daddare ta ce, "Kin san Allah, tashi ku tafi asibiti." Na ce, "To, ka tashi mu tafi asibiti," domin na san wannan matan ba za ta yi bacci ba idan ba na ce mata komai lafiya ba. Kamar da wasa. Aka je asibiti, kawai sai na ga suna kallon juna. "Fatima, haihuwa fa." Na ce, "Ban gane haihuwa ba." Jini ya hau, jini ya hau, kawo fitsari, fitsari, protein plus, in aka ce plus kwara ɗaya ba laifi kenan, biyu ba laifi, uku, protein kwara huɗu, har da ƙari a kai. Suka ce, "Fatima," na fara kuka, "ku ɗan bani lokaci mana, ko da kwana ɗaya, kwana biyu, yara na dama ko sun kai wata 9, in ƙanana ƙanana nake haihuwansu, wannan ta fito wata 8, ai kila sai a ce sai an sa ta a kwalba, ba za ta yi girma ba." Suka ce, "Fatima, baby fitowa zai yi." Hakan nan dai in faɗa miki, kafin yamma an sa ruwan naƙuda, baby har ta fito, alhamdulillah. Yanzu baby shekaranta 10. Allah ya ƙara mana lafiya. Yawwa. So alluran nan da na ce ake badawa, idan har aka ga cewa naki pre-eclampsia ya fara kama sasoshin jiki, akwai allurori da za a yi ta badawa duk awa 4, duk awa 4. Su sister, ban san wanda suka yi pre-eclampsia a shika, kun san sister ko alluran yana da zafi, amma mukan bada abin da zai kashe zafin. Kar a zo a ce muku za a sai allura guda 10 da za a yi ta badawa duk awa 4 4, ku ga kamar an zafafa ne. Wannan allura tana da amfani sosai, domin ita ce idan Allah ya taimaka zai hana Mace ta fara yin tsinkau tsinkau, saboda tsinkau tsinkau babban matsala ce, ƙwaƙwalwa ce fa ba ta samun iska yadda ya kamata. Wasu daga tsinkau tsinkau sai mutuwa. Saboda haka dole a bada wannan alluran duk awa 4 har a haihu. Bayan haihuwa kuma ɗorawa shi ma duk awa 4 har sai an kai awa 24 bayan haihuwa. Ashe mace da ta yi pre-eclampsia ba wanda za ku ce ba ne bayan awa 6 ku zo ku fara cewa likita gaskiya ku sallame mu. Ba za mu sallame ku ba, saboda mun san illar da ake ciki. Mun san cewa ko bayan haihuwa akwai wata tsinkau tsinkau, ko da ba ta yi tsinkau tsinkau kafin haihuwa ba. Shi yasa ba za a sallame ki ba. Dole ma a ce ku je ku ƙaro allura na a ci gaba da bata har sai ta yi awa 24 bayan haihuwa. A cikin wannan bayanin ina kyautata zaton yanzu mun fahimci kaɗan daga cikin illolin da pre-eclampsia take iya kawowa. Mun ce tana iya ta kawo tsinkau tsinkau. Akwai wanda ta taɓa ganin wanda ta taɓa yin tsinkau tsinkau da ciki ba? Ko lokacin haihuwa? Akwai? Ba mu san labarin wanda ta taɓa yin tsinkau tsinkau da ciki ba, jama'a? Eh? Ko da ta rasa rayuwarta saboda matsalar tsinkau tsinkau? To, mukan lura da ku ga yarinya shekara 20, shekara 30, bata kai shekara 40 ba, sai a zo tana da shanyewan sashin jiki. Mun taɓa lura da shi? Waya Allah ko bayan haihuwa, lokacin haihuwa ta samu wannan matsala, ko ba haka ba? Eh? Ko wata ma ki gani ba ta gani. Wata 3, wata 4 bayan haihuwa har yanzu gani bai dawo ba. In Allah ya taimake ta ya sa ta dace, bayan 'yan watanni sannan a hankali gani ya dawo. Wasu kuwa har da rai gani ya tafi, makanta ya faru. Duk wannan matsalolin da ake samu da pre-eclampsia kenan. Wata kuma a lokacin da ta zo da pre-eclampsia ɗin nan, idan muka yi mata gwajin jini sai a ce kai kai kai, koda ta yi damage, yanzu ba ta tatsa, ba tatsa ba, sieving, filtering, ba ta tace jini yadda ya kamata, har sai a ce sai an yi dialysis, ko wannan wankin kodan da ake magana. To wata daga wannan wankin kodan idan ba ya hankali ba, gaba ɗaya kodarta ta yi damage, kila ta koma dole sai a mika mata wankin koda duk bayan wani lokaci, saboda jininta guba yana taruwa a cikin shi. Ai mun san cewa akwai guba a cikin jini, ko ba haka ba? To koda kuma ita ce take wanke wannan guban, take tace wannan guban, ta fitar da shi a matsayin fitsari. To pre-eclampsia ta yi ma koda damage, sai a ce bini-bini kaɗan sai an yi wankin koda, bini-bini kaɗan sai an yi wankin koda, ko kuma sai an riƙa bata magunguna saboda matsalar kodan yanzu da ta samu. Na? Mun san nawa ake yin wankin koda, jama'a? How much is dialysis per session?
About 30.
To, kowane wankin koda, wanki ɗaya, kun san Allah shi ya iya halitta. Almusawwir ne. Kana zaune Allah ya halicce ka da kodan nan. Baka ma san tana yi ba fa, haka take yi kamar mashin. Shi yasa bini bini kaɗan bayan awa 4, awa 5, in kina azumi ila bayan awa 7 ki je ki fitsari, ko kina fitar da guba ne fa a cikin jikinki. To yanzu pre-eclampsia ta yi damaging wannan kodan. Wai yanzu mutum ne zai yi abin da Allah yake yi. Ai kusa akwai aiki ko? To a nan dialysis, wannan wankin kodan da ake yi, duk wankin koda ɗaya wurin 30,000 ake yin shi. Banda shirye-shirye da allurori da magunguna da za a bada, banda wannan. Kuma duk wanda aka ce za a yi mata dialysis, akalla sai an mata wannan wankin kodan sau uku a sati. Wata fa hammar da rai, hammar da rai, saboda kawai koda ta riga ta tashi aiki. Ta tashi aiki. Ai kun ga akwai babban matsala, ko ba haka ba? Akwai matsala. Wata kuma saboda yadda jinin ya tsitsinke saboda pre-eclampsia, ta dinga shan jini, sai ku ji mu zo ana gudu, hankali a tashe, a ce maza maza ki kira dangi, muna buƙatar jini. Sai ku ce ba ga jini ba a lab ɗinku. Wannan jinin ba zai mata amfani ba, jini ake buƙata wanda yanzu nan aka ɗibe shi. Saboda wannan sinadarin da bata da shi a jini ana iya samun shi ne kaɗai a jinin da aka ɗiba yanzu yanzu da gaggawa. So ko ƙarfe 2 ne haka za a zo a tada dangi a ce ku huɗu ku zo a bata jini. In Allah ya taimake mu ya sa muka dace, in aka bata ɗaya da leda biyu, uku, huɗu, sai jinin kuma ya dawo ya ɗan daidaita, ta fara daskara jini yadda ya kamata. Amma fa da yawa fa sun rasa rayukansu akan wannan. Da yawa, da yawa sun rasa ransu akan wannan matsala. Kafin ma a samu wanda zai kawo jinin ƙarfe 2n dare, wanda zai faru ya riga ya faru. Ko kuma a zo a ce huhu, matsala ta afku da huhu, ba ta iya numfashi. Sai an bata wasu allurai da zai sa ta ta yawan fitsari. Fitsarin shi zai sa wannan ruwan da ke cikin huhun shi ma duk ya fice. Ban san ko mun san wannan maganin ba. Yawwa. Idan aka ce muku za a yi tiyata saboda mace tana da pre-eclampsia, dan Allah kar ku rinka tsammanin kamar an zafafa ne.
Wani pre-eclampsia dole a fitar da baby da gaggawa saboda yana mata illa. Idan aka ce kuma za a jira a sa mata ruwan naƙuda, ƙila ko a rasa ta. Shi yasa sai a ce dole a shiga tiyata da gaggawa. Kuma ina kuma faɗi, dubu sun mutu saboda matsalar pre-eclampsia. Ana kuma kai faɗakar wannan shine saboda mu san abin da ya kamata, saboda mu yi abin da ya kamata kafin a kai ga matsala. Shi yaron fa, ba mun ce yaro yana cikin ciki ba ko? Mata kuma ta samu pre-eclampsia. A cikin wanda na faɗa cewa akwai yiwuwar su samu pre-eclampsia, mun ce idan mama na ta samu pre-eclampsia, yiwuwar samu pre-eclampsia ya fi, ko ba haka ba? To shi ma wannan ɗin da ke ciki a lokacin da na yi pre-eclampsia, yiwuwan ya samu pre-eclampsia ya fi akan da a ce baya ciki lokacin da aka yi pre-eclampsia. Ban san ko kun fahimci me nake magana ba. ‘'Yata Khadija da nake faɗi yanzu take shekara 10, akwai yiwuwar ta samu pre-eclampsia, illa man rahima rabbi. Addu'a ne kawai za mu yi ta yi, amma akwai wani yiwuwan saboda na samu pre-eclampsia a lokacin da take cikin ciki na. Kuma ko da ba da pre-eclampsia ba, a lokacin haihuwan za ki ga yaro saboda girman shi baya kaiwa yanda ya kamata. Wannan pre-eclampsia baya sa jini ya kai ma yaro yanda ya kamata. Idan dama kin samu haihuwan yaranki kilo 3, sai ki ga wanda aka haifa pre-eclampsia wata 9 ta shanya wata, amma baby ta fito a tsut kilo 2 ko ma bata kai kilo 2 ba, sai a ce sai an sa a kwalba. Ko kuma farar ɗaya sai ki ga jini kamar famfo, wani lokaci tare da ciwon mara mai tsanani. Don Allah jama'a, da zaran kin san cewa kin wuce wata 5, ko ɗin jini kika gani, ki taho asibiti, a garzaya a taho asibiti. Wasu kuma yaran a ciki ma suke mutuwa, ko kafin mu san abin da za mu yi sun riga sun mutu a ciki, sun riga sun mutu a ciki. Wasu kuma duk da sun mutu a cikin, duk da haka sai an yi tiyata an fitar da bebin, saboda dai a samu a sha da ran uwa. To, idan Allah ya sa an zo asibiti ko an sa ruwan naƙuda ko kuma an yi tiyata, baby ya fita, mabi da baby ko uwa kenan sun fita, me ke faruwa kuma bayan haihuwa? Mun ce za a ci gaba da bada alluran nan ko har sai an yi awa 24. Idan Allah ya taimaka, mafi yawanci za ku gani da zaran ta haihu ɗin nan, ba lallai bane ba ma mu ci gaba da bata maganin da zai sa jininta ya sauka, saboda dama guban da ya kawo matsalar ya riga ya fita. Sai ku ga jini ya ta sauka, ya ta sauka, ya ta sauka sannu a hankali. Mafi yawanci ma kafin ma mu sallame su an daina ba su maganin hawan jini, saboda jini ya sauka yadda ake buƙata. Wasu kuma jinin zai ci gaba, zai iya ya ci gaba, bai sauka yadda muke so ba, har a ce ta gama, ta yi 40 ta gama. To wannan sai mu ce to kila dama can tana da hawan jininta ne bata sani ba, akan wannan hawan jini sai ta zo ta samu wannan matsala ta pre-eclampsia. Irin wannan za mu haɗa su da likitoci da suke duba manya masu hawan jini su duduba su gani ko akwai wani matsala ne da ya kawo mata wannan hawan jinin, ko ciwon koda ko mai kama da haka. Mun faɗa cewa idan mace ta samu pre-eclampsia kafin ta kai wata 8, to yiwuwan ta samu pre-eclampsia a ciki na gaba yakan fi a cikin kashi 100, kashi 70 za su kuma samun pre-eclampsia. Idan kin samu pre-eclampsia lokacin kike ciki wata 7, ko ba ma ki ƙara ki wata 7 ba, to yiwuwan ki kuma samun shi kashi 70 a cikin kashi 100. Sannan akwai yiwuwan hawan jini saboda kin taɓa samun pre-eclampsia. To, me za mu iya yi domin mu rage yiwuwan samun pre-eclampsia ɗin nan? Mu musulmai ne, addu'a, addu'a. A kullum sai na yi ma yara na addu'a, ya Allah ya tsare ku, ya kare ku daga wannan bala'i na pre-eclampsia da duk wani cututtuka na zamani. Wallahi ba ba'a nake yi ba, tunda na sani, na sani. Yawwa. Idan akwai ƙiba wanda ya wuce ƙima, ai ƙoƙari a rage ƙiba. Ba ce kullum ki rinka ƙin cin abinci bane ba, akwai yanda ake yi a likitance da zaki rage ƙiba wanda yake na hankali. Idan mace ta taɓa samun pre-eclampsia ɗin nan, ko dama tana da hawan jini, ko tana da ciwon suga, ko tana da ciwon ƙoda, da kin zo asibiti, mun fi so da kin samu juna biyu ki taho asibiti. Kuma ba halin mu kenan ba, za a ce za ki je asibiti ciki ma bai ƙwari ba. To amma kin san dama ai kina da wata matsala, sai ki zo asibiti. Saboda da za ki zo asibitin, da zaran ciki ya wuce wata 3, wato kin wuce sati 12 kenan, za mu fara baki wani ƙwaya da ake ce ma aspirin. Kakannin mu anan sun san aspirin domin da ana shan shi na su ciwon ciki, kai da ciwon gaɓɓai.
To irin shi ne amma ba irin shi ba, APC ko? APC amma ba party ba. To mai kama da shi, irin shi ne amma bai kai wanda muke sha na ciwon gabbai kwari ba. Ana ce mishi baby aspirin. In dai har zaki zo asibiti mun san kina da wannan matsalolin, za a fara baki wannan baby aspirin ɗin nan da zarin kin wuce wata 3. To yana da ɗaya daga cikin abubuwan da ke rage yiwuwan samun pre-eclampsia a ciki na gaba. Sannan kuma duk mace da ta samu pre-eclampsia, ko da juna biyu ko ba juna biyu, ya kamata duk shekara ta rinka zuwa ana duba jininta a gani ya hau ko bai hau ba, saboda mun ce wanda ta samu pre-eclampsia, yiwuwan ta samu hawan jini a gaba ya fi akan wanda bata samu pre-eclampsia ba. So kakanninmu da suka yi pre-eclampsia, muna duba jininmu mu gani ko ya hau ko bai hau ba. Ni ma dai tunatarwa ne ma kaina. To ina tsammanin insha Allahu da wannan ɗan tsokacin mun gama bayani akan pre-eclampsia, amma ga 'yan uwan aiki na da za su ƙara bayani insha Allah. Assalamu alaikum. Amin ya rabbi. Mu san cewa hawan jini yana da magani. Pre-eclampsia shi ma yana da magani. Maganin pre-eclampsia shine a raba ɗa da uwa, saboda idan ba haka ba akwai yiwuwan haihuwan guzuma. Ɗa kwance, uwa kwance. Gani ga wane ya isha wani tsoron Allah. Wassalamu alaikum rahmatullah.
I've changed your name to the small but mighty.
Ashirin ne ta sa.
To, assalamu alaikum rahmatullah. At-takbir. To, at-takbir. To, Dr. Fatima, mun gode ƙwarai. Wannan Fatima da kuke gani, ita ne nan ta ce sai dole sai an yi bayani, saboda ita tunda ta samu, kowa ma sai ya san labarin pre-eclampsia. Ba ta son wani ya shiga cikin matsala irin yadda ta samu, duk da nata an tare shi da wuri kuma komai ya dawo lafiya lau, ita lafiya, baby lafiya. Amma wa'yansu ba su samu haka nan ba, saboda zan iya tunowa last wanda na gani, ina jin na yi tafiya na dawo kenan, na tadda an kwantar da ita. Ta zo daga wani ƙauye, ko dai Dakaci ko ƙauyen Dakaci, wasu sun san Dakaci can hanyar Jos. Ku duba how distance da ta yi tafiya. So na san ta je wani asibitin kuɗi a nan Dakaci da ta fara haihuwan farin ne, gata tana da jiki kuma. Su suna gani sai suka tura ta Tudun Wada. Tudun Wada suna gani suka turo ta Shika. Duk cikin dare aka yi wannan abu. Ko da ta zo Tudun Wada suka ga fitsarinta ya baki kiran. Kun ga koda ta fara samun matsala ko? Aka zo mu, ko da muka duba muka ga jininta ya fara tsitsinkewa. Ko da muka ƙara dubawa aka ga bebin nan, anya bebin nan yana da rai kuwa? Ko da aka duba babu bebi. Abu uku kun ga ya faru ko? So amma dai da yake daga farko sun ɗan yi turjiya, in an ce a yi kaza a yi kaza, ana jan kafa, ana jan kafa. Amma mu tunda muna da magungunan gaggawa, idan dai akwai su a ƙasa, wani bai amfani da su ba, ba a dawo da shi ba, sai a yi ma patient amfani saboda a ceto ran mata. Mu kawai shine matsalar mu, a ceto ran mu. So aka yi mata amfani da shi, da dai aka zauna aka yi ta bayani, aka yi ta bayani, suka gane shi ne fa, har suka yadda yadda ta ce a tashi tsakar dare a kira mutane su zo su ba da jinin yanzu yanzu, jinin yanzu yanzu, ba jinin shekaran jiya ba. Shi ne fa aka samu abin ya fara sauka, ya fara sauka, don har an rubuta cewa za a je a fara mata wankin koda. To da yake sun zo da wuri an ba da wannan jini, shikenan sai koda ta tashi, ita sai ta fara fitsarinta normal, sai ta fara fitsari normal. So kun ga abun ba wai abun wasa ba ne, especially 'yan uwanmu da suke ƙauyaku. Ana ɗauka kawai irin kowa ma ya haihu a gidan nan, ke za ki fara haihuwa ne, menene matsalar ki? Ya kamata mutane su faɗaku so that za su iya gaya ma 'yan uwansu da ba su zo nan wurin ba matsalan wannan. Kuma ina son zan ba Malama Rukayya dama ta ɗan yi bayani minti 5 zuwa 10 akan matsalolin da suke ta gani tattare da waɗanda suke kawo mata da suka samu ko dai pre-eclampsia ko har sun fara samun tsinka-tsinka ɗin, da yadda suke ta fama da daga da su, da kuma makoman matan, mafi yawancin matan. Malama Rukayya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni dai abu na farko da zan fara faɗi shine kowa nan ya sani cewa wai shi wannan sinkau-sinkau ba aljanu ba ne. That's the first thing da zan fara faɗa. Because abin da muke samu, zaki ga an kawo mace tana girgiza, tana sinkau-sinkau, sai a ce wai aljanu ne. First thing kowa ya sani, ba aljanu ba ne. Matsala ne na hawan jini da kuma protein a cikin urine ɗinta. Sai matsalolin da muke samu mostly na iyayen miji, uwan miji. Su ce ba za a kawo matan yaronsu asibiti ba saboda kai yaronsu ya kashe kuɗi a asibiti. Matsalar da muke samu na biyu kenan. Na uku sai 'yan uwan miji kuma. Sai su ce wai ai kuɗin da za a kashe a sai rago ba za a kawo shi asibiti a kashe ba. Gara dai ta zauna a gida ta haihu, ta gama galabaita, a kawo asibiti ta mutu. Sai kuma don Allah in an je ƙananan asibitoci aka ce don Allah ku je babban asibiti a duba ku, ku yi ƙoƙari ku zo, kar ku ce sai bayan kwana 2 ko kwana 3. Sai kuma the most important thing, dukan mu nan mu mata ne, mu yi ƙoƙari tun ciki na shiga muna tattali, kwabo sisi muna sakawa a asusu, zai mana amfani wata rana. Ba komai ba ne sai mun ce miji zai yi mana, ko ba haka ba ne? Ciki zai, at any time za a iya samun matsalar ciki, za a iya samun matsala da ciki, amma kina dan tattalinki, ba lallai sai an jira miji ya kawo wani abu ba. Sai a kawo mace ana ganin ta haka ba yanda za mu yi, ba kuɗi, ita ba ta da shi, dangi ta babu, miji kuma ya gudu. Wasu ma ajiye ta ma zai ya gudu ya tafi, ba ruwan shi. Sai dai a kokarta likitoci da kowa da kowa ya kokarta a taimaka mata a ceci rayuwarta. Sai kuma da Allah duk ta faɗi most of the signs da ake gani a mace mai ciki. Yanzu haka? Okay. In an kawo su haihuwa, in an kawo su muka ce za mu masu wannan alluran, akwai roban fitsarin da muke sawa. Wannan roban fitsarin muna dubawa ne mu gani, mu measuring yaya quantity din fitsarin da take yi in 24 hours. Amma wasu zai ce sam ba su yarda mu sa musu wannan roban fitsarin ba. Yes, it's happening. I have to say it now. So please, ba wai muna sa roban fitsari saboda mu galabaitar da ita ba ne, muna sawa ne saboda mu gwada fitsarin da take yi, mu ga yawan shi, in tana yi yanda ya kamata. Za a yi wankin koda in ba ta yi yanda ya kamata. Sai kuma wani yau. Likitoci dai wannan hanyar nasu ne, sun san matsalar, sun san abin da ya kamata su yi. Mace mai ciki ta zo an ce mata to dole sai an, what is termination in Hausa? Sai an raba ta da wannan cikin. Amma wasu sai su kai da kafa su ce ba su yadda ba. Su suka ga illa, su suka ga matsala, kuma su suke ganin abin da ya kamata a yi mata a cikin rayuwarta. So mutane mu, don Allah mu taimaka, mu taimaka wa junan mu, taimaka ma iyalanmu. Sai which one? That's all. To shikenan dai abin da zan iya faɗi.
To mun gode Malama Rukayya. A yadda take faɗin, saboda wai ita tana jin kunya ka a ce bata iya Hausa ba. Shine take ta yi, amma akwai magana sosai a cikin yawa. Don in ka je sai ka nemi ka raba faɗa tsakanin su da 'yan uwan mara lafiya. Eh, ba da ni ba ruwana ko dangin mijin ne ko dangin mata, oho, da 'yan uwa dai. Mu da ka kai muna mara lafiya, mu abin da ya dame mu kada matan nan ta mutu a hannunmu. Kada ta mutu, ba mu son wani ya mutu a hannunmu. So kawai ana ta fama ne, amma daga an yi magana sai a ce ai ya ɓace tun da ya aje su ba a ƙara ganin shi ba. Sai a bar wata tsohuwa tana tafiya ke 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 ke, in ka ce je can ka biya kuɗi, ina ma ta san hanya, je can ina za ta? Ba za ta iya ba. Duk da dai yanzu ɗakin haihuwanmu an yi ƙoƙari, duk komai yana wurin, akwai wurin biyan kuɗi, akwai wurin ansan magani, akwai wurin yin test, akwai menene, yawon ya ɗan ragu. Amma mutane duk da an ce asibitin gwamnati ne, Asibitin gwamnatin kyauta ake yi? Kyauta ake yi? Abin da bambancin shi kawai da asibitin da ake biyan kuɗi shine can wani wayansu lokaci sai a ce ai mutane lamuni ko su biya ɗan wani abu, in ka wani lokaci sun samu kuɗin sai su zo su biya. Amma asibitin gwamnati, abin da ake nihi da asibitin gwamnati, asibitin mu dukanmu. Idan wannan ta yafe, wannan ba a tambaye ta ba ta yafe, waccan ba a tambaye ta ba ta yafe, ba a tambaye ta ba. So gwamnati tana nihin dukkanmu. Mutum ba sai ya gama zuwa asibitin kuɗi guda uku, ya gama kashe kuɗin ɗan kuɗin da yake daidai tara ba, sai ya zo asibitin gwamnati. Kuma ba wani abin da ake a kyauta a asibitin gwamnati. So kun ga yadda ta ce, shi wannan ciwo ana kiran shi toxemia of pregnancy, guban ciki. Guba ce sosai. Anta ƙoda a cikin jikin mutum, Allah Subhanahu wata'ala ya yi su su tattace guban da take yawo da kaci a cikin abincinka, ko kun sha wani drink haka da yake da wani guba, ko kun ci wani abinci da yake da wani guba, in kuka ci, hanta ta tace wanda zai bi ta bayan gida, ita kuma ƙoda ta tace wanda zai bi ta fitsari. Kun ga aikinsu kenan. To amma shi wannan na ciki, kun ga dai mun ce ba mu san me ke kawo wannan cutar ba, amma cuta ce ga ta nan guba, nan da nan cikin awa 3 mutum yana iya, mace tana iya mutuwa, ko dai ɗa ya fara mutuwa ta bi shi, ko da za a kawo ta ta yi tsinka tsinkan nan so 10 kamin su iso. Kun ga dai inda shi ka yake ko? Kun ga nisan shi. Kamin mutum ya kai can duk ya riga ya gama galabaita. Sai a ce ok, CT scan. Ko mu kanmu aka ce mu yi CT scan, a'a, ka je dai Kaduna. To ka zo cikin dare, mata tana ta jijjiga jijjige, ko da za ta bar jijjige jijjigen ta irin ba inda ke motsi, a ce oh, a je a yi hoton ƙwaƙwalwa. Ta hoton ƙwaƙwalwa ake koko a gade ta taso. Saboda haka nan zuwa asibiti da wuri da ta ce, da ka ji ƙyas, mai ciki ba halin ta ga jini. Na sani a addinance akwai bayanan da aka ce wasu masu ciki kamar zuwa wata 4 za su iya ganin jini, amma da ka ga jini, abin da aka ce ka je a yi bayani tukuna a gani meye ne wannan jinin. Idan an gano cewa ok, to ba a gano wani matsala ba, za a ce ka dinga zuwa asibiti kowane sati ana dubawa, kowane sati har jinin ne ya ɗauki. Amma da zarar an gano matsala, sai ka nemi bayani wani matsala ne, sai a yi maka bayani daidai saninka. In ya so sai a ta tafiya tare da kai yadda ya kamata har ku rabu lafiya da uwa da ɗa. So ina jin a nan za mu, okay, I'm supposed to do ta'aliki ko? Okay. Malama Fatima ta yi mana bayanin hawan jinin masu ciki da kashe-kashensu. Akwai wadda hawan jini ne kawai daga farko an same shi ciki ya wuce wata 5. Akwai wata wadda daman tana da hawan jini kuma ta samu ciki. Sannan akwai wata wadda tana da hawan jini kuma gashi ta samu pre-eclampsia. Shi wannan pre-eclampsia ana iya gane shi kawai idan an yi test ɗin fitsari. Idan an yi gwajin fitsari aka duba, za a ga ga protein, abin da ake cewa protein. Ta muku bayanin yadda nata ya faru. Za a yi gwaji a gano akwai pre-eclampsia. To daga nan, daga an ce pre-eclampsia, kun sani zai iya shafa ƙwaƙwalwa. Abu nawa ma aka ce a ƙwaƙwalwa? Shanyewar sashen jiki, tsinka-tsinka, sai me kuma? Za ta rasa gani, har kun manta, za ta rasa gani. A huhu kuma fa, numfashi sama-sama, saboda me? Ruwa, ai iska ke cikin nan, amma instead ruwa ya zo ya cika shi. Ai ko dole ruwan nan sai ya fito ta wani hanya ko? To, sai hanta ita kuma me ke faruwa? Jini zai tsinke. Gaba ɗaya jini zai tsinke, kuma mutum in jinin shi ya tsinke, shi kenan ai, jini zai ta gudana, zai ta gudana da an ɗan taɓa. Sai me? Sai ƙoda.
Menene ya faru da ƙoda ita kuma? Ƙoda za ta daina aiki. Sai a nemi kuɗin yin mene? Wankin ƙoda. Banda kuɗin wankin ƙoda da za ka biya, kuma ka je ka sassiyo wasu magunguna da robobi da allurai, so za ka kashe abin da ya fi 30,000 ɗin. So sai kuma shi mahaifan da bebin kanshi. Idan ana zaune ƙalau, na ji wasu sun ce mahaifa, wannan placenta ita ce kuke ce ma mahaifa? Ba fa uwa ba ba yawwa. To wace ce mabiya? Gara a ce mata mabiya, because in an haifi ɗa sai ita ta biyo. E, gara a ce mata mabiya a gano. Mabiya ya fi, saboda dole sai ɗa ya fito sannan ita ta fito. Ko ba haka ba? To ana zaune ƙalau sai ta ɓalle kafin ɗa ya fito. Ta wannan mabiyan ita ne nan take kai ma ɗa abinci, a ciki ɗa ke numfashi, a ciki ɗa ke zuba nashi guban, sai ya turo ma uwa, ita kuma ta fitar da mishi. To idan ta ɓalle kamin ɗa ya fito, ai kun ga dai akwai matsala ko? Ɗa zai mutu dai kamin ya hito kenan, tunda an yanke mai komai. Yawwa. Sai kuma babban abu, yawwa, kowa yana son ya haihu da kanshi, amma aka je aka yi maka CS an samu damuwa koko. Amma CS din ana maka ne saboda a taimake ka, ko ba haka ba? Guba na nan na yawo cikin jikinka. Sai kuma ultimate shine idan mutum ya mutu, ai an gama ko? Shine ai da take cewa ɗa kwance uwa kwance, ai ba kwanciya a nan ba, kwanciya a kabari shine ɗa kwance uwa kwancen. Ba a samu bebin ba, ba a samu uwan ba. To ai kin ga ba daɗi haka nan. Mun sani ta yi shahada, amma dai ba wai haka kamar mai cewa Allah ka yi ni Madina in mutu can. Sai aka yi yaya da ya je Madina ya ce a'a Allah ba yanzu ba. Ba haka aka so ba. Yawwa, ba haka aka so ba. An fi so ta haihu lafiya lau, ga bebi ana kallo, ga uwa tana kallon bai, har a ɗauki hoto ana ta sa a status, ko ba haka ba? Yawwa. To ina jin dai shine few bayanan da Malama Fatima ta, you are going to give them chance to ask question, right?
Yes.
Okay, to shikenan. Question, yawwa. To ina jin malama za ta yi coordinating yanzu, insha Allahu mutanen da suke da tambayoyi za su yi, kuma za a ba su ansa gamsassu insha Allah.
A takbir. A takbir. A takbir. Kai jama'a, kamar ba ku yi sahur ba, wannan karatun da muka shayo ya kamata a ce mun yi takbirin da ya fi wannan. A takbir. Allah ya saka musu da alkhairi. A gaskiya dan Allah yanzu waye zai ce bai amfana da abin da ya ji ba yau? Da wanda bai amfana ba? Sai dai wanda zuciyarta tana nan tana tunanin kila za ta soya kosai an jima da waina in an sha ruwa. Amma ko za ka yi tunanin soya kosai da waina dai, gaskiya dai ka ƙaru da wani abu a wurin nan. To amma dai ba wanda ya ƙaru, ni dai gaskiya na ƙaru. Kun ga littafi na? Na sha rubutu sosai saboda na ƙaru da abubuwa ba ɗan ƙanƙani ba, kuma ni ina san cewa da yawan mu nan mun ƙaru. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ma ilimi albarka. Allah ya sa a fi haka. Gaskiya musulunci na buƙatar ire-iren su fiye da haka ma. To don haka sai mu musu addu'a Allah ya ƙaro musu ilimi mai amfani wanda zai amfani al'umma kamar yadda muka amfana da ilimin yanzu. To ba tare da ɓata lokaci sosai ba, idan da masu tambayoyi sai a ɗan shishirya, amma tambayar ta zama za a yi tambaya ne abin da ya danganci wannan darasin. An gane? Saboda kun san kamar yadda na faɗa mana satin da ya wuce, insha Allahu in mun ƙara lokaci to 12 da minti 1 in Allah ya yarda. Don haka ka yi tambaya wadda ta shafi darasin da aka yi yau, saboda mu amfana, mu ƙara amfana da abin da muka ji yau. An gane ko? Dan daga cikin maganganun da ta yi da ma lokacin da ita Dr. Fatima take magana, akwai wasu abubuwa da nan muka ƙara fahimta. Dan ba zan manta ba lokacin ni kaina akwai lokacin da na je asibiti aka ce a kawo jini, ana son jini.
Na ce ba suna da jini a blood bank ba? Ina nan ina shan azaba. Na ce akwai jini kafin wanda zai kawo jinin ya zo fa. Ashe wai jini ake so shi na kusa kusan. Ashe kun gani, wato in an ce a kawo jini yanzu yanzu, ashe da akwai dalili. To su kuma yanzu ba wani za mu bi su mu ce sai sun yi mana bayanin me yasa kuka ce jinin yanzu yanzu, ba a ji an ɗauko wanda ake ashe aje ba. To kun ga shi dama irin wannan bayanin wani lokaci ba su da lokacin da su tsaya su yi wannan bayanin. An gane ko? Don haka mu dinga ba su uzuri, su ma suna mana uzuri, mu ma mu dinga musu uzuri. Dan gaskiya da an ce ai likitocin na haka suke, wallahi ba su da kirki, su matsa maka, su ce kaza, su ce kaza, sai an zo wannan a ce wannan. To ashe kun ga komai yana zuwa da dalili ko? To yana da kyau dama a musulunci mu dinga ma juna uzuri. Allah ya sa mu dace. To masu tambayoyi. To ta biyu. A'a, ki zo ki faɗi tambayar ki. Naji ta farko, ga ta biyu nan kusa da ita. Da na uku, to ga ta uku. Kila biyar zan bayar. Uku, to yanzu dai mun ga uku. Ga wata nan ne.
To, assalamu alaikum. Ni ce Maryam Muhammad daga Falladan. Abin da malaman nan ta yi magana, dama tana magana na gaya mata na taɓa samun wannan matsala. Da na samu matsala lokacin ba wayau kuma ba ilimin sosai. Da na je ABU haka ina da ciki wata 9, tabbas ciki na akai. To sai na je ABU. Da na je ABU sai suka rubuta takarda suka ban, suka ce maza maza in je ABU na babban asibiti. Sai na ce to Tudun Wada. Da na tashi ban je Tudun Wada ba, sai na dawo gida. Sai na ajiye takarda. Na yana wa abu. Ashe matsala suka gani tare da ni. Kuma gashi yan biyu ne. Da na tashi, ikon Allah, sai kwana 2 daban takardar nan sai naƙuda ya kama ni. Da naƙuda ya kama ni, to ikon Allah ana naƙuda a fitar da ruwa, ni jini kawai yake kwarara. Tun daga uwar ɗaka har falo na, duk wanda ya zo kuka yake yi. Shikenan dai ikon Allah na haifi ɗaya. Ɗaya dai ina nan ina ta faman wahala, ikon Allah kuma sannan na haifi ɗaya. To shine nake neman mata, matsalar da na shiga gaskiya ban ji daɗi ba. Duk ba rai, duka ba su da rai, sun rasu. Wallahi duk sun rasu, ban samu ko ɗaya ba. Ni ma da ƙyar na sha. Saboda ne kwanaki, wallahi ne kwanaki ba na iya tafiya da kaina, sai dai in bi jikin ɗaki. Haka na dinga fama tukuna, sannan Allah ya sa dai rayuwa na da saura, ga na har yanzu. To shi yasa.
To kun ga gaskiya irin wannan testimony din yana da daɗi. Wato abu ne ya faru da ita ko kuma ta ga ya kamata cewa ta wayar ma da mata kai. Sau da yawan lokuta haka mata ake yi, sai matsala ta samu mutum sai ya zauna a gida. Akwai wata da na sani, ita ma wai saboda an mata aiki a na farko, na biyu ma an ce za a yi mata aiki, sai ta ƙi zuwa asibiti. Da ta ƙi zuwa asibiti, haka aka zo aka wahala, ɗan ya mutu, ita kuma ta dinga wahala, ta dinga zuba da ƙarshe dai haka aka je asibitin a galabaice, suka ko sha zagi, suka sha zagi, aka dinga tsitsire ta kuga ba daɗi. To shi yasa da zarar mutum ya ɗan ji wata matsala, dan Allah ya garzaya ya je asibiti. In da an yi haihuwar gida, ana tunanin cewa ana yin ta ai lafiya lau mu muke haihuwar mu, mu taɓa zuwa asibiti ba. To zamani ya juya. Su ma a wancan lokacin akwai abubuwan da ya sa ya hana su je asibiti, saboda ba su san abubuwan da ya kamata, ba su san dalilan da ya kamata su je asibiti ba. To yanzu da kanmu ya waye, ko kin zo a wancan zamanin, inda kina cikin wannan zamanin, to gaskiya kar ki zauna a gida, ko ciwon yaya kika ji, maza maza ki garzaya asibiti, musamman a ce ga ciki. Kun san rai biyu, ga ran uwa ga ran ɗa da ke cikin ciki. To gaskiya ya kamata mu faɗakantu da irin wannan. Allah ya saka da alkhairi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Maryam Muhammad Kabir Falladan. Ni ma gaskiya bayanan da Dr. Fatima ta yi, tsakani ga Allah yadda ka san kamar madani take yi. Saboda gaskiya ni ma hakan ya faru da ni sosai gaskiya. Da farko dai ina haihuwa na lafiyan Allah, na haihuwa bakwai lafiya lau. To amma na takwas ɗin na fara samun matsala. Idan na zo ina da ciki wata 3, to lokacin hawan jini zai fara tashi.
Ni ma haka zan koma in ta hawa hawa, in ta hawa hawa. In na zauna kamar kayan wanki. To, sai na zo kuma matsala abun ba na zuwa babban asibiti. Sai na je ina zuwa ƙananan asibiti. Aka zo, aka zo haka ina ta faman shan wahala. Idan cikin ya kai wata 8, kawai ina zama sai dai in ga jini ya tsinke kawai yana zuba. Kuma in na tashin haka nan kuma zan je ƙaramin asibitin. To a haka dai ‘ya'yana dai sau biyu ina irin wannan, ‘ya'ya biyu har suna suka mutu a haka. Da na zo na takwas haka, na tara ma haka. To, na zo na 10, sai wata likita sai ta ce min gaskiya in je babban asibiti. Sai na tafi Shika. Ina zuwa Shika, nan ma na fara yin awo a Shikan. Ana nan, ana nan, ciki ya kai wata 8. Tun kafin ma ya kai wata 8, sai in riƙa numfashi sama, sama, sama. Komai da ƙyar nake yin shi. Wallahi ko alwala ma da ƙyar nake numfashin dai a sama sama. To ana nan na zo na je awo, da na je awo suka gwada da suka ce gaskiya ina akwai matsala, amma in je sun bani sati ɗaya. Na je na dawo a sati ɗayan nan, suka gwada ni, suka ce gaskiya yaron ma da ke cikin yana jujjuyawa a cikin cikin. Suka ce in je in ƙara dawowa sati ɗaya, na ƙara dawowa. Sai suka ce min kawai a wuce da ni kawai direct, a wuce da ni a je a min tiyata, a yi min operation. Na ce to, sai muka na bi su muka tafi, na ce su bari mana in faɗa a gida, lokacin ba ni da waya ma. Na ce su bari in je gida in faɗa, suka ce a'a. Ni ban ga yadda nake ba ne, aka wuce da ni wurin ainihin inda za a abin nan, wurin labour inda ake karɓan haihuwa. Na aka wuce da ni, akwai wasu ɗakuna a wurin na aka ajiye ni. Sai aka ce ba za a iya min aiki ba ma sai jinin ya sauka, saboda jinin ya hau, ya hau sosai, ba za su iya min aiki ba. Suka fara bani ma allurai, allurai kala kala. Wani allura ma da suka mun kamar an saka ni a cikin wuta, haka na ji alluran. Haka na zauna dai ina nan tun wurin ƙarfe 9 ba a min aiki ba, jinin nan bai sauka ba inda za a min aiki ba ma. Sai da na kai wurin ƙarfe 10 da minti 20 na dare, sannan sai aka tafi da ni wurin aiki. Shi ma ɗin sai da suka samu oxygen, sannan suka ma iya yin min aikin. Da aka yi aikin, aka nuna min yarinyar dai na ganta, sai aka wuce aka tafi da ita can sama inda ake kai 'yan jarirai. To ita dai ba a sa ta a kwalba ba gaskiya, amma aje ta gadonta dai daban ita kaɗai. To ita yarinyar ma sai da aka ce wai ashe wai hawan jinin nawan idan yayi yawan jinin da ke jini na ne koya ne uku, ashe shi ne 'ya'yan suke sha sai su mutu. Shi ne sai ita ma jaririyan a nan Shika, ita ma sai da aka canza mata jini fa, sai da aka kwashe mata wani jini, aka ce a nemo wanda za a ɗiba jinin su. Sai aka kira wa'yansu 'yan uwan baban suka zo, sai aka ɗibi jinin su, aka gwada aka ga yayi, sai aka ɗibi jinin su, sai aka sa allura, wani a hannu ne nan, wani kuma a cibiyanta. Sai ana janyowa ana zuba mata wani. Aka ce saboda jinin da ke jikinta ma ya riga ya lalace. To, kin gani, shi da sai aka ce to gaskiya a kiyaye. To ni shi yasa nake kira da 'yan uwana musulmai mata masu irin wannan laluran hawan jini, dan Allah idan sun san suna da irin wannan matsalan, idan aka samu cikin, gaskiya a riƙa zuwa babban asibiti ne. Na san wa'yansu aka ce su je shi, a je Shika, za a ce wu Shika kaza kaza. Tsakani ga Allah ni ban ga wani aibu a cikin Shika ba, kuma ana ganin kamar kuɗin kuɗi ne, kuma wallahi ba wani kuɗi a zo a gani. A ƙananan asibiti ma sai a kashe kuɗin ma da ma yafi na Shikan ma wallahi. Dan Allah ni dai in hakan ya fa yana faruwa da mutane, dan Allah gara su riƙa zuwa babban asibitin dai. Kun ga da kamar na san dai komai dai na Allah ne, kuma kwana in kwanan mutum na gaba dai na san dai na Allah ne, amma da ƙaramin asibitin na je, to a gaskiya a wanda lokacin dai kan sai dai yadda Allah ya yi. To saboda haka ina kira ga 'yan uwana musulmai mata da Allah a kiyaye in an ji haka, dan Allah ya riƙa zuwa asibiti, babban asibiti inda za a riƙa duba mu dai da kyau da kyau dai. Allah ya sa mu dace.
To Allah ya saka da alheri. To kun ji ita ma dai ga wani bayani da ta mana, ta bi shi daki daki, dalla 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 dalla. Daga daidai inda ta ce an ce ta wuce ɗakin haihuwan nan, akwai wanda na sani da aka ce ta je ɗakin haihuwa, da ta tafi kafin su iso sai ta gudu. An ce ta tafi ɗakin haihuwa saboda an gwada an ga cewa akwai matsala a tattare da ita. Allah da suka ce mata je ki ɗakin haihuwa, ina jin ya kamata su dinga amfani da sojan hanya ya dinga bin su a baya. Ai daga nan kawai sai ta kwana, sai ta gida. Ƙarshe dai a gidan nan ta je ta haihu, ɗan ma ya mutu. Aka dinga wahala. To kun gani, duk kuma cikin matsalolinmu ne. Sai a ce wa Shika ai kashe mutane suke yi. Ai da ka je Shika kawai shikenan, dole aka ce an kai Shika sai a ce a shikenan, ai kuma sai Allah ba zai fito ba. Ai da ya je Shika kawai shikenan, shi ya gama, ba zai fito ba. Kuma ba haka ba ne, ba fa wanda ya isa ya ɗauki ran wani sai fa Allah.
Kuma lokacin ka baka isa ka mutu ba, lokacin ka bai yi ba. Wahala za a sha wahala, a yi ta ƙurmususu, wata ma ki ga numfashin ya ɗauke, a dinga fifita, wani ma a cire rai. Amma fa Allah ya ce da sauran numfashi, sai fa an tashi fa, kuma sai an taka inda sauran takawa. Kun gani? To mu daina yanke hukunci muna cewa ai asibiti kaza suna kashe mutane. A'a, ba wanda ya isa ya kashe ka sai kwanan ka ya ƙare. Allah ya sa mu dace. Wace ce ta gaba? Biyu ko uku, hudu, cikon ɗaya. A ke ce? To.
Assalamu alaikum. Ni dai matsalan da na samu lokacin ina da cikin fari na 'yan biyu ne. Ina zuwa awo dai regularly, kowane lokaci da aka bani appointment ina zuwa. To, na zo na yi scanning, aka ce ciki breech. Na zo har month 9 month, aka ce still breech ne, har da zan haihu aka ce breech ne. Shine muka je aka ce CS. Da aka ce CS, muna nan muna nan dai, ina cikin ward, an tura ni inda za a yi min aiki, har mijina ya je ya biya, an ja jini, komi da komi. Sai aka zo aka ce zan iya haihuwa da kaina. Allah ya taimake ni na haihu da kaina. Amma da na haihu da kaina, sai aka zo aka ce, ni dai ban gani ba, aka ce shine lokacin jijjiga ya kama ni. Jijjiga ya kama ni dai ban sani ba. Da na haifi na farko, Allah ya bani iko dai na gan shi, amma na macen ban ga na macen ba. Ban ga na macen ba sai da na ɗan yi kwanaki, ba a nan ba ne, a Kano ne, sai aka sallamo ni. Da na dawo, ban sani ko saboda ciwon da jijjigan da na yi ba ne, ciwo shekara na 1 da wata 2 ina zuwa Shika Teaching Hospital, ana bani magani, a ce in yi wannan scanning din, in yi wannan heart meye, cardiac heart failure dai aka ce. Ina ta zuwa dai har Allah ya bani lafiya zuwa daga yanzu. Da na haifa mace, she was 1.6. Aka ce in ba da Allah ya gama mata halittar da ba, kila za su ce ma she's not up to date. Sai na haifi namijin 2.5. To, sai da namijin ma ya 6 years kafin ya rasu, amma macen tana na yanzu 12 years old.
To Allah shi raya, Allah ya saka da alheri. To, ga wannan, bari wannan ta riga ki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ومن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni dai bayanin da zan yi, malaman nan Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan bayanin da suka mana gaskiya ya abin nan din rayuwar mu gaba ɗaya, mun ji daɗi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ni na gode ma Allah, haihuwa ta 12. Amma gaskiya wadda na fara zuwa ma asibiti daga na bayan nan ne. Amma guda biyar ɗin nan a gida nake, don ma na gama abinci na haihu. To yanzu abin da matsalar da ke samu na ciwon kai. Na je asibiti an ce ban da hawan jini, an ce ban da walsa. To ni yanzu ba abin da nake so likitoci su ga mana, wannan ciwon kan da nake fama da shi, shi nake so su man bayani ko miye, wace matsala ce nake fama da ita. Lahiya lau na gama haihuwa, ba matsala haihuwa, ina ma da ciki, abokan zama na ma ba su ina da ciki ba. Wallahi hau ciki na wata 4, 5 duk ba su sani ba, ba rashin ci ba rashin sha. Amma yanzu matsalar ciwon kai, wani lokaci har amai ma yake sa ni. Shine nake so likitoci su man bayani dan Allah, sun san wannan matsala su gaya mani. Shi ke ramu.
To, ko za ki fara ansa?
To, assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Ina ta jin daɗin wannan testimony da muke ne, testimony da Hausa jama'a. Ƙalubale da muke ma juna. Yawwa. Allah ya saka mana da alkhairi kuma Allah ya ƙara mana lafiya. Baba, game da ciwon kanki, duk da dai ba fanni na ba ne, ba na so na yi musu shishigi. Amma dai ya kamata ki je asibiti. Kuma idan har ciwon kan nan ya ci gaba, ya kamata akwai gwaje-gwaje za a yi miki. Kila su ce har hoto a yi miki na kai, wanda muke cewa ba lallai ba ne ba ma a ce za a yi a nan Zaria, kila har Kaduna sai kin je asibitin sojoji na nan Kaduna a yi hoto na kai a gani menene matsala. Kuma ya kamata gaskiya ki yi da gaggawa, da abin da har yanzu yana nan bai tafi ba, ana shan ɗan magungunan mu na yau da gobe, har yanzu bai tafi ba, gaskiya ki je asibiti a duba. Kuma kin ce an duba jinin bai hau ba ko?
An duba jinin bai hau ba ko? An duba jinin bai hau ba ko? To gwaje-gwaje ya kamata a yi miki gaskiya na kai. Sannan ai. Allah ya ƙara lafiya.
To Allah ya saka da alheri. To ta gaba, eh, to cikin ku biyu ne dai.
Assalamu alaikum. Suna na Amina Samba daga Hayin Malam. Ni tambayan da nake so in yi, ban san kwa is not related to abin da kuka yi ba saboda na makara da zuwa. Sai dai ban san abin da yake faruwa ba, an ce wai infection ɗin nan wai yana hana haihuwa shi ma cikin sauƙi. Domin last week na je asibiti, akwai yarinyar da za ta yi haihuwan farko. To aiki aka CS ɗin aka mata. To baban yana gaya min cewa wai likitocin sun ce wai infection wai shi ya hana ta yaron ya fito, sai da aka yanka ta. To ban san da ina da neman ƙarin bayani akan me ya haɗa naƙuda da infection.
Na Prof ne wani.
Okay, to.
Ba ta yi mana bayani ba, wani asibiti ne?
Wani asibiti ne?
Bismillah, faɗa asibiti.
Asibiti ne a Nagoyi, ana ce mai Manal, wani private hospital.
Ai asibitin da ake rufa-rufa. Asibitin kuɗi ai rufa-rufa ake yi. Kakka san maganin, kakka san dalili, kakka san, ba wai duka asibitin nake. Saboda sun riga sun saba ku nan wurin yanzu sai kawai a zo a ce yanzu in ina ganin wata na ce, "Ok, an taɓa miki aiki?" Sai ta ce, "Eh, an min aiki." "Me yasa aka miki aiki?" Oho. Na ce, "Kin zama shanuwa? An ja ki kawai an kai ki? Ya za a yi ma mutum aiki bai san dalilin da ya sa aka yi mishi aiki ba? Ai bai yiwuwa ne a yi maka bayani gamsashe in kana cikin hayyacinka, ka san dalilin da za a yi maka abu. Amma ba zancen wani abun nan. Idan akwai abun da zai infection ɗin da zai hana ta haihu, su yi bayanin infection ɗin nan. Kin san ba za ki iya ce wai ba gaskiya ba ne, ba za ka iya cewa haka nan ba. Don yes, tabbas akwai abin da za a iya gani ta gaban uwa a ce a'a, ba za a bar yaron nan ya fito ba, tunda in yaro yana fitowa fuskan shi gaba ɗaya da bakin shi a buɗe zai fito, so abun nan zai affecting ɗin shi a cikin baki da makoshi. So amma wai a ce wai infection yana hana haihuwa, ban san wannan ba. In dai irin wannan nike tunani ne shi wannan, ai ba za a ma ban mata ta je labour ba. Kawai za a gaya mata daman tana zuwa awo, a ce to CS kawai za a yi miki. Amma wai a ce shi ya hana ta haihu, a'a. Wannan kuma sai dai in ta je can as emergency. Wannan abun a dukunkune yake, sai mun ga ita mai haihuwan menene ke tattare da ita a lokacin da yanzu ya kau, abun nan ya kau, koko yana nan har yanzu. Idan yana nan, to za mu iya concluding cewa eh, ga abin da suka gani shi yasa suka yi mata CS. Amma ni ban san wai a ce just infection kawai haka ya hana haihuwa ba.
To, kun dai ji. Wato ashe ma dai asibitocin wasu ma dai son kuɗi ne hala ya sa kawai suna son kuɗin aikin ne yasa suka yanka. To Allah shi kyauta. Allah ya taimake mu. To malama, bismillah.
I don't see you. I. Doctor, salamu alaikum.
Alaikum salam.
To, assalamu alaikum. Sunana Maryam Abubakar. Gaskiya ni ba tambaya na zo yi ba. Na farko dai in ci Allah saka muku da alkhairi. Amma ni abin da ya kawo ni shine kaman wannan na'urar echo kawai muke ji a baya. Ba ma jin duk abin da ake faɗi. Yawancinmu da muke baya, mun na ma aiko na ce a ce ba a ji. Kaman ban san sauran ba ko kuna ji. Akwai wasu da suka ce musu ma ba sa ji. So dan Allah next week, dan last week I na attending kuma it was okay. So next week a dan duba, maybe yana clashing ne. Ai last week ma suna wannan. Ba nan muka zauna ba suna wannan. Okay. Oh.
Da kawai magana haka. Ya sa na ce to gashi nan very important.
Wallahi ga darasi har darasi.
Ba ma ji ba, sai dai kaɗan abu wani lokaci kaɗan ji.
Kaɗan kama.
Exactly yadda jiya na ji. Tun jiya abin ya fara.
Okay.
To insha To amin, insha Allah za a gyara.
Ya sa su gyara kafin.
Ashe wayanda suke baya baya, ashe duk ba su dan jijji bayanan sosai da sosai ba. Kuma gata da murya fa. Gata da murya, amma kuma duk da haka ashe ba a ji sosai ba. To wayanda suka ji, dan Allah sai su dan ƙara ma 'yan bayan nan bayani. Wanda ya ji bai ji da kyau ba, 'yan gaba gaban nan kuna iya tambaya, sai su dan ƙara muku bayani. Kun ga muna ta dan kallon lokacin mu ne ko? Yawwa.
Assalamu alaikum. Yawa, ni tambaya nake da ita da zan ma likita. Ina son ƙarin bayani ne game da eclampsia. Lokacin da mace ta sami eclampsia a lokacin haihuwa, ɗan da ta haifa a wannan lokacin shi ma yana iya kamuwa da eclampsia a gaba? Eh, ƙarin bayani nake so.
Idan mace ta samu eclampsia lokacin haihuwa, ɗan da ta haifa ya a ni ina, ni ba malamin likita ba cewa ce ni da ba da ansa, ina ba na karambani. Wai yaron yana iya kamuwa da eclampsia? To amma shi ba eclampsia kike bayani shi da Hausa fa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eclampsia wato tsinkau tsinkau kenan ko? Yawwa. Da mun yi ƙoƙarin mu gano me za mu kira pre-eclampsia a Hausance. Shi sa muka ce sunan shi hawan jinin masu ciki. Amma ai aka ce pre wato na kusa kenan. Ko? Wanda idan har ba a magance matsala ba, wato ba a raba ɗa da uwa ba, za ta iya ta yi tsinkau tsinkau. Shi sa ake ce shi pre-eclampsia. To idan pre-eclampsia ya ci gaba, wato ba a raba ɗa da uwa ba, shine sai a koma eclampsia. Kin gani? Let me just pick up. Mun yi bayani a baya cewa idan mace yanzu, misali ma da na bada ai kaina ne, na ce ni na yi pre-eclampsia a ciki na na biyu. Na haifi yarinya wata 8 bata ƙara ke wata 9 ba. Wata 8 bata ƙara ke wata 9 ba. Na ce tabbas yiwuwan ta sami pre-eclampsia ya fi akan ɗan uwanta sauran biyun wanda su ban yi pre-eclampsia da cikinsu ba. Ya kuma fa akan a ce wata da aka haifa wanda uwarta ba ta yi pre-eclampsia a cikinta ba. Shi yasa muke cewa a gudu tare a tsira tare. Idan har kika yi abin da ya kamata aka magance matsalar nan da wuri, bai yi nisa ba, hatta generations, wato yaranmu da jikokinmu da yara na gaba, ana ƙoƙarin insha Allahu a ƙoƙari a rage wannan matsala. Abin da muke cewa kenan. So akwai yiwuwan sosai kuwa. Ya ban san ko kin fahimta ba. Yawwa.
To tunda ta yi bayani, bari in ɗan ƙara kaɗan daga abin da ta ce, ba wai ilimin nata ne, zan ɗan ƙara bayani ne kila yadda za a ɗan fahimta. Wato uwar da ta yi da ta samu tsinkau tsinkau, an ce pre-eclampsia wannan hawan jini da take samu lokacin ciki, shi kuma tsinkau tsinkau ana yin shi da ciki, ana yin shi bayan ciki. To duk uwar da ta yi tsinkau tsinkau, ɗan da ta haifa lokacin cikin shi da ta yi tsinkau tsinkau, akwai yiwuwar cewa shi ma zai iya kamuwa da wannan ciwo wanda ta samu. An gane? Kun ga akwai alaƙa tsakanin uwa da ɗa ko? To yadda ta samu wannan ciwon lokacin da take da cikin shi ko lokacin da cikin shi ta samu, to bayan ta haife shi, ita ma in mace ce, ita ma yarinyar akwai yiwuwar cewa a gaba idan ta samu ciki ita ma za ta iya samuwa da wannan cuta na tsinkau tsinkau. Dala an gane ko? To shine bayanin tambayar da wannan malamar ta yi. To na?
Yangi yangin nake so.
Okay.
Assalamu alaikum. Ni dan Allah tambaya nake so in yi saboda abin ya faru a kaina ne. Sakamakon ciki wurin haihuwa, wasu alamomi ne mace take gani ruwa zai taru a cikin mace da yawa sosai? Saboda ni ya faru da ni. Na je wurin haihuwa ruwa haka.
Ya kawo ruwa?
Na shida, oh ikon Allah. Eh, kwata-kwata. To, mafi yiwuwan abin da ya faru da ke shi ne saboda 'yan biyun da kike da su. Kin san 'yan biyu wasu uwansu daban. Mabi da uwa ko sunan shi mabi ta ce ko? Mabi. Mabi akwai 'yan biyu wanda mabiyinsu kwara ɗaya ne. Ko?
Akwai 'yan biyu wanda mabiyinsu kwara biyu ne. Akwai 'yan biyu wanda jakan ko riga muke ce mishi, da ana cewa mai riga, rigar su kwara ɗaya ne. Akwai wanda kuma rigar su kwara biyu ne, ko ba haka ba? To idan ya zamana suna da mabiyi kwara ɗaya amma riga kwara biyu, to jijiyoyinsu sukan harhaɗe, wani sai ya fi wani samun jini. Wanda ya fi samun jini za ki ga ya fi ƙwari, mafi yawanci shine yakan sha idan aka samu jijiyoyin sun hahaɗe da yawa kenan. Wanda yake samun jini yadda ya kamata, mafi yawanci shi yakan sha. Shi ko wanda bai samun jini yadda ya kamata, rashin jini ne zai sa har zuciya ta zo ta gajiya. Idan zuciya ta gaji kuma, sai ruwa ya fara taruwa. Ban san ko kun lura cewa idan aka ce zuciya ta gaji, wato abin da ake ce ma heart failure, za ka ga mace ta kumbura ba, ko ba haka ba? Yau wato abin da ke faruwa da na biyun kenan. To a cikin duk wa'annan matsalan kumburin har da ruwa da yake taruwa, sai yaron ya ta yawan yin fitsari, ya ta yawan yin fitsari. Ai ruwan da ake gani a jikin yaro fitsari ne, ai mafi yawancin shi fitsari ne. So yaron yana yawan fitsari ne a saboda gajiyar da zuciyar ta yi, kin gane? Shi yake sa sai ki ga ruwa ya taru da yawa, shi kuma ɗaya bayi da ruwa da yawa. To shi sa sai ki ga ɗaya ya sha, ɗaya ba ya sha ba. Mafi yiwuwa tsila abin da ya faru da ke kenan, kin gane? To kuma shi wannan ciwon bayan da ke fama da shi, shi ma yana da alaka. Biyu fa kika ɗauka, to su kuma biyu sai suka zo da ɗan matsala kaɗan, yanda ruwa ya riƙa taruwa da yawa. Ga nauyin yan biyu, ga nauyin uwa, ga nauyin ruwan nan da kika tara da yawa da kika ce ya dinga fita galan galan. Ai wata 9 fa kina wannan abin, kin gane? To in Allah ya taimake ki, sannan a hankali zai iya ya baji shi. Amma wasu gaskiya yakan ci gaba, saboda wasu har yakan sa yanda ƙashin bayan yake ya fara bulluƙowa. Wannan ko normal ciki ne mace yau da gobe yana daga cikin canje-canjen da iyaye mai kakanninmu za su ce suna lura da shi, kin gane? Saboda an ɗauka, an ɗauki na ɗaya, an ɗauki na biyu, an ɗauki na uku. To ke naki ƙwara ɗayan ne suka zo guda biyu, kuma suka zo tare da nauyi da yawa, shi ke sa miki ciwon bayan. Amma in ya dame ki da yawa, ki je asibiti. Har ƙunan ƙashi ana iya yi ma ciwon baya. Ana iya fara baki magunguna in an ga cewa ya ci tura, a ce ko za a yi miki ƙunan ƙashi a nan da ake cewa physiotherapy. Amma dai ki je asibiti in dai ya dame ki. Allah ya ƙara lafiya.
To Allah ya saka da alheri. To, muna dai da minti 10. Allah sa projector na ɗan gama haɗa shi, mu samu a ɗan hahaska mana mu ga wasu abubuwa daga ciki.
Dan Allah ina so in ƙara ji daga ƙannena, yanzu ƙannena nake magana. Na san cewa a cikinmu akwai wanda suka samu pre-eclampsia, eclampsia. Ku fito mu yi magana. Kun ji ko? Mu san menene muka samu na matsala, menene muka ƙaru da shi, me kuma muke tsammanin za mu yi na kiyaya. Duk a cikin wannan tsokacin insha Allahu. Ina fata kun san cewa wannan matsala na ce muku matsala ce tamu ko? A duniya kakaf babu inda ake yin pre-eclampsia irin a ƙasar Arewa. Ko a Nigeria kudu ba su da wannan matsala ta pre-eclampsia kamar yadda muke da shi. Shi yasa in kika je kofan gayan, ɗaki ne guda suke da shi, eclamptic room. Ko mu ma a shika haka muke da shi a da. Ɗaki ne saboda abin ya buwaye mu, ya buwaye mu ba na wasa ba. Kuma har yanzu ba mu san me ke kawo wannan pre-eclampsia ba. Ashe akwai sauran aiki. Muna sa rai idan Allah ya yi mana jagora, insha Allahu ba da jimawa ba za mu fara yin gwaje-gwaje saboda a gano menene matsalar nan. Saboda idan baka san menene ita ba, me ke kawo ta, duk maganin da za mu ba da ba zai yi ba, ko ba haka ba? Saboda haka idan Allah ya kai mu ga wannan lokacin, idan aka ce ku mu fito mu zo babban asibiti, saboda tun daga lokacin da mace ta samu ciki a rinka gwaje-gwaje a ga menene matsalar, a ɗibi jini a gani menene matsala a cikin jininta da yasa take samun wannan pre-eclampsia ɗin nan. Muna sa ran mu samu haɗin kanmu, iyayenmu, kakanninmu a nan wurin. Kada yarinya ta yi aure shekara 18, shekarar ta 18 ta yi aure, ciki na fari, a zo a ce an ce za ta yi awo a babban asibiti saboda ana so za a rinka mata gwaje-gwaje a gani ko akwai yiwuwan samun tsinkau-tsinkau. Don Allah muna son haɗin kanmu saboda wannan matsalar tamu ce, babu inda za mu je kuma mu yi wannan irin research, mai research, binciken, babu inda za mu in muka ce za mu je ƙasan Turawa, ba matsalar su bace ba, ba ma sa gani. In kai aiki a ƙasan Turai shekara 3, in kai ka samu mai pre-eclampsia kwara ɗaya. Ni ko babu yanda za a yi ne gari ya waye Rana ta fito ta faɗi ba mu ga pre-eclampsia ba, babu, babu, babu yadda za a yi. Saboda haka in har za a yi binciken nan, a cikinmu ne za a yi. Kuma dan Allah muna son haɗin kan iyayenmu da ƙannenmu idan an zo irin wayannan binciken.
To, Allah ya saka da alheri. Ina mai tambaya?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ala wa barakatu. To, ni dai tambaya zan yi, ko wace neman shawara nike yi akan cuta ana hawan jini. To, majority ne na samu mata da yawa wanda kuma jinin su ke low ƙasa. Daga ciki kuma ni ma ina samun kaina akan haka. To, shi ne nake tambaya, kuma in na je asibiti so da dama sai dai a ce min in samu gishiri ko ORT in sha, shi ne kaɗai, amma ba wani. To, shi bai da magani ne kwata?
Magani kenan.
Wannan tambaya ce mai amfani, tunda mun yi magana akan hawan jinin, to saukan ta fa, ko ba haka ba? Yauwa. Haka akwai wanda Allah ya halicce sa haka jinin su yake, za ki gan shi ƙasa ƙasa. To, idan kuma jini ya zamana yana ƙasa haka, in mace ta samu juna biyu har sai ya fi haka sauka. Har sai ya fi haka sauka, saboda na yi bayani a tun farko farko cewa wurin lokacin wata 3 a na 4 jini ya kamata ya sauka ƙasa. Idan ya sauka, shi ke sa yaro da ke cikin ciki ya samu sinadarai yadda ya kamata. Saboda idan jinin yana gudana da sauri, yaro ba zai samu ya taci sinadaran da yake so yadda ya kamata ba. Amma sai Allah cikin hikimansa ya sa a lokacin nan jinin sai ya sauka. Hatta jijiyoyin da ke haɗa uwa da ɗa suna ƙara girma saboda su tara jinin da yawa, saboda yaro ya samu lokacin da zai taci sinadaran da zai gina masa jikinsa. To, wannan matsalan, wannan abin shine baya faruwa a wadda take da pre-eclampsia. To, shi duk kuma yana daga cikin abubuwan da ke sa a ƙarshe sai ta samu pre-eclampsia. Amma ke da jininki dama can yayi ƙasa, idan kika samu ciki a lokacin wata 3 zuwa 4 nan, za ki iya ki je asibiti a ce ma kwata-kwata unrecordably low. Wato na'urar da za a amfani da shi ba ma iya a gan shi saboda yayi ƙasa can. Amma duk wannan ba matsala ba ne, ma dama ba kiya jin wani matsala a jikinki. Idan yanzu kika zo na duba na ce kai, unrecordably low, kada ma iyayenmu na daji Fulani jinin su yana da ƙasa sosai hakan nan. Idan dai har babu ciwon kai, babu jiri, ba matsala ba ne ba. Idan har akwai wani matsala ne, ko ciwon kai ko jiri, da farko za a ce miki kaɗa ruwan gishiri ki sha. In har ba a samu sauƙi da wannan ba, duk da haka akwai ciwon kai, akwai jiri, to kila a ce za a miki gwaje-gwaje saboda akwai wasu cututtuka da suke iya kawo shi. Amma ma dama baki da matsala a jikinki, ba matsala ba ne. Amma fa akwai wani tsokaci, saboda jininki yana low ba shi ba ne rigakafin cewa ba za ki iya yin hawan jini ba. Za ki iya ki hawan jini ko da ciki ko can idan shekaru ya miƙa. Shi yasa kowa ya kamata idan aka kai shekara, kan ta kafin ma a kai shekara 40, ya kamata at least duk shekara a je a rinka duba jini a gani ya hau ko bai hau ba. To, wadda ita kuma ta yi pre-eclampsia, ita yiwuwan wannan hawan jini mun ce ya mafi ko? Saboda haka duk shekara a yi ƙoƙari a rinka duba jini a gani ko ya hau ko bai hau ba.
Ba ku kare ba? To.
To, assalamu alaikum. To, mun gode, Allah saka da alkhairi. Ok, to, gaskiya faɗakarwa ce mai amfani. To, ni dai alfarmar da nake nema, ɗaliba ce ta fannin health line. So this presentation ɗin zai taimaka min sosai. Dan very soon za mu zo mu treating. So abin da nake so, in da yiwuwa a ɗan tura min. To, Allah saka da alkhairi.
Zo. To, kamar yadda muke gani, ana ta ɗan ƙoƙari a ɗan nunnuna mana wasu 'yan hotuna daga can. Mu ɗan gan shi mu tabbatar. Ba zai yi ba? Ok. Ok. To, ashe ma sanda muna nan, ashe ana ta nuna hoton, ila ma suna ta kalli. To, Allah ya saka da alkhairi, da fatan mun amfana. To, kamar yadda na ce, in mun daɗe 12 da minti 1, don haka yanzu ajandan mu ta ƙarshe shine a shugaban wannan ƙungiya za ta tashi ta ɗanyi Jawabi. Ok, to mataimakiyarta Malama Sa'adatu za ta yi a maimakonta. Malama Sa'adatu. Malama Sa'adatu ta zo ta yi jawabin godiya a madadin shugaban ƙungiya. Ku dinga sa ƙungiyar nan addu'a. Allah ya ƙara bunƙasa ta. Irin wa'innan laccocin masu mahimmanci, masu amfani, a dinga yin shi ba sai da Ramadana ba. A dinga yin shi ko da a wata ko a wata 3 a yi so ɗaya. Kun ga ai za mu amfana. Kar a ce dole dole sai lokacin azumi. Dan Allah ku in duk kun yi sallah ku dinga sa ƙungiya addu'a. Allah ya ƙara bunƙasa ta. Allah ya kawo mana tallafi. Na. Bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, muna ƙara ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya azurta mu, ya ba mu lafiya, kuma ya raya mu har muka zo wannan guri mai albarka. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ina kuma ƙara yi ma baƙinmu godiya da suka ansa wannan gayyata tamu. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara ma ilimi albarka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ilmantar da mace to al'umma ya ilmantar. Ubangiji ya ƙara tsare mana su. Allah ya sa musulunci ya yi alfahari da su da wannan ilimi nasu. Allah kuma ya sa a samu baya su taso wanda za su maye musu insha Allah. Ina fata abubuwan da muka ji masu tsada, masu daraja, masu mahimmanci, ina fata za mu yi amfani da shi kuma mu isar. Kowace daga cikinmu ta sani abubuwan da muka ji bacin mu mu amfana, mu yi ƙoƙari fa mu ma mu isar ma wasu. Ta shi ne mu ma za mu samu ɗan wani abu daga cikin abin da suka samu. Mun koya kuma mu ma muna fata mu faɗakar ma wasu mu wanda ba su samu zuwa wannan guri ba. Allah ya saka musu da alkhairi. Yanda kuma suka zo lafiya muna fata Allah ya maishe su lafiya. Wallahi wannan lakta ko a shika kika je ɗayan su ma in kin samu a minti 3 ma kin same ta ko biyu ma, ba su da wannan, ba su da lokaci. Amma Allah cikin ikonsa a ƙarƙashin wannan kalma ta musulunci suka ansa wannan gayyata, suka zo muka same su garaɓasa. Har ana cewa wake da tambaya, wake da tambaya. Wallahi ki gansu da idan ki ma a wurin aikin su, sai Allah ya ci da ki ma za ki gansu ma bare har su baki minti 1 ko 2. Saboda mi? Saboda shugul nasu na aikin su. Saboda haka ba karaman ni'ima ba ce Allah ya mana da ya ba mu irin su, har suka san kuma kiman mu ta musulunci da kiman mu ta yan uwantaka ta musulunci suka amsa wannan gayyata. Saboda haka dan Allah mu yi amfani da abubuwan da muka ji, mu yi amfani da shi a kawunan mu, kuma mu yi amfani ta wajen isar ma yan uwanmu da wannan sako. Allah Ubangiji ya haɗa fuskokin mu a aljanna. Allah ya sanya abin da aka yi a mizani. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malama, Allah ya saka da alkhairi. To, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri, kuma kuma muna muku godiya. Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Allah kuma ya ba ku ikon zuwa sati mai zuwa. Ku zo shi ma ku dan sake samun wani roman abin da aka tanadar mana zuwa sati mai zuwa insha Allahu. Zan kira Malama Zainab Abdullahi ta zo ta rufe mana taro da addu'a. Bismillah. Everybody must participate now.
Salli ala Nabi. Ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
To Allah ya saka da alheri.
To Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Madalla.
Allah ya saka da alheri.
An sa
Allah ya saka muku da alheri. Allah ya ƙara mu ilimi albarka.
Za ka turo min sai inda ka san dama ne ba.
Allah saka da alheri.
To Allah ya saka muku da alheri, mun gode, mun gode, Allah ya daɗa haske.
Wannan sun haɗa shi.
Yawa.